إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم. ‘Yan uwa, kan wannan mas'ala ta zancen arme, lalle na jima ina jin wannan maganganu, wanda ban so ba ma iya magana kansu in ba yanzu ma kun zo ne akan tambaya, kuma lazim in gaya muku abin da nake gani kan wannan mas'ala da ake kai da kawowa a kanta. Mas'ala ce ta addini kuma take nema ta koma ta siyasa a wani lokaci. To gaskiya mu za mu yi magana ɓangaren addinance. Mas'ala ta armi kamar da ka ambata, magana ministrori, magana kasi armi, kasu wuce kaza, wannan wani abu ne kamar a ce mutum ne da 'yan gidan shi, ɗan kasuwa da yaran shi ce kasu yi armi, su bari ko su bar shagon shi. Wannan wani abu ne wanda ke ba wani minista yaro, ba wani wanda kuma bai san meye maganar mata, wannan wani abu tsakanin su shi da ministrorin shi, wannan ba ta shahe ni ba kan maganar. Amma mas'alar ta matsayin addini kan maganar aure ko kan maganar iyalai, shi muke da abin hudi kan shi gaskiyar magana, kuma haƙƙi ne akan mu muna tambaya, mu ga muku abin da muke gani kan wannan mas'ala. Yan walalle musulunci so da yawa aka ɗauko na a yaɓa musulunci, wanda kuma ba musuluncin ba ne ba, amma da sunan a ɓaci musulunci da wannan al'amari. Kuma musulunci shi yasa arme da nasu Qur'ani da sunna lokacin magajire ne, bai lokacin ka ayoyi da hadisai kan magana. Amma musulunci yayi magana akan aure, kan mas'uliya ta arme, mai zan ce kai wacce mas'uliya ya wuni ɗaukar ɗawainiya ta arme, ɗaukar amana ta arme tun wajen badawa, wanda da matar da yaran duka yi wani wanda zai arme ne. Kuma harko Allah subhanahu wataala bai ce mai arme ba, sai da ba mu dama mai iko. Haka annabi ce wanda yake ikon alba'a, masa ikon ba'a, ba'a ma'ana ikon riƙe mace da biyan buƙata sauransu. Kenan wannan arme shine musulunci ya kawo maganar jikon ɗaukar masa'uliya ta arme, ta maganar mata da ɗiyan da ka aihuwa. Na sha kawo maganar Saudiya, so da yawa musulmi ku yi hankali, kukan yi wani mu'amala ku soki addinin ku da ita. Me mu'amala da musulmi suke da yawa, za a ɗauki kai kansu misali yanzu da ake suka addini kanshi. Wannan mas'ala da ake yawan kawowa, kamar sai mutum ga ɗiya, mutum ya ɗiya biyar, ɗiya 10 suna yawo a titi, ba ruwan shi da su. Kaga mutum ya turo ɗiya maraya, ɗiya biyar, yawo ɗan shekara 4, shekara 5 ga yawo a titi, iya neman abinci. Wanda kai uban kai ne kamata ka bashi, ka bashi har ya girma. Wannan abin yake kawo ƴan uwa gaskiya ana kawo wannan maganin da yawa, abin ne ya yawa. Ko su ma sun ɗauki wani abin barakin, wani abu ne na addini ne ma ci ai haka nan. Alhali ba addini bai kawo ka saki ɗanka ɗan shekara 2, shekara 3 iya yawo iya neman abinci da bakin shi, kai ka je ka zauna kana abin da gana ma a cikin gida kana hutawa. Wannan ba addini ba ne kawo, hali ne na kaskanci, na lalaci, na rauni na wasu cikin musulmi. Amma ba addini ba ne kawo magana ayi bara, ba shi ya kawo baka yi da ɗiyanka, ba shi ya kawo baka bar matarka haka nan. Ra'ayi ne, hali ne mara kyau na wasu musulmi. A lokaci guda ɓangaren kenan mutane ka ɗora ma addini wani abu ne da ba suke ba, amma musulmi suke ma ba addini bai ci asiri. Ɓangare na magana me matsala ta magana illa magana aihuwa da ake magana. Ƴan uwa, magana ta aihuwa ba ita bace matsala ba. Gaskiyar magana, ina tune wani doktor na Faransai ne, nan da shekara 1 da wani abu ya magana RFI. Da doktora ma ta economy ya kai shekara 60. Iyaka wani mas'ala yake cewa, ya ce conseiller ne na shugabannin Faransa. Ya yi jima shekara 60. Wannan shekara 60 ba iya rayuwa ba ne ba, iya da doctorat ta economy. Yake cewa problem ke African, ku ne ya mana European. Kun hana su ayu, kuma kuna taimaka musu, kuma cikin kullum sun ba gina musu iyawa. Kenan babban mas'ala, an wa magana ta yawan iyali, abin da nake so mutane su gane. Bangaren shugabanni, shugaba mas'uli ne, an baka yawan al'umma gaba ɗaya, ka taida ta, kai ta gaci wurin abin da ke na amfani da su. Ni maimakon so da yawa na kalma ana sawa mutane rauni, buku iyawa, buku iyawa. Kenan wannan abin da ke kan mutane kamata a canza mutane mentali, ra'ayi, a canza musu tunani, muna iyawa, muna damai. Kenan sawa mutane bisu iya kullum matsala ce ita ma cikin rayuwa. Cewa ɗan uwa ku diba France, ka diba Japan, Japan a duniya. Japan bata da aiki, arziki ɗin natural, bata petrol, bata ina, duk abubuwan natural sai suke daga waje. Mutane ne kamar mu, takaici ne a gani na, a sa mutane takaici na neman na kai, a sa musu hanyoyi na, a sa za ka iya, a sa ma takaici. Muna da petrol, muna da uranium, muna da zinariya, muna da ƙarfe, muna da charbon, duk wani arziki da Allah ma ɗana sama ƙasa muna da shi. Ta yaya yan kenan za mu zo mu ragwance kun shi kan bin mu iya shi kenan? Wala wani iya cikin yaudara ta turawa da suke mana, ku ya ku iya kun yawa, yawan ina? Kenan ba abin da sai na yawa ba, akwai lalaci.
Muna neman yan uwa shugabanninmu, ku su ne shugabannin al'umma, ku Allah zai tambaya. Ku ya kamata ku tsaya ku samu al'umma a gaba, arziki da Allah ba al'umma a hudo shi, kuma a kare amana, a kare barayi, a kare wa barayi hannu, a riƙe hannun barayi. Ko sai yanzu cikin matsalar Nijar akwai magana barayi, ga mutum ne ya lauda dukiya wanda ma ake faɗi, wanda ake faɗi ma a rediyo ko talabijin, ba wa ɓoye ba, wanda aka gano kai mutum ɗaya miliyar, miliyar 2, miliyar 10, mutum ɗaya shi ɗaya ya ɗauke dukiya ta al'umma wanda za a raye ƙauyuka da yawa da ita, ya kwashe. Wannan shine matsalar mu shugabanni, babban kiran mu, ku tsaya ku huddo mu al'umma arzikin da ke cikin ƙasa, a kare hannun ɓarayi, a yi tattalin arziki. Wannan shine babban aikin shugabanni. Amma magana yawa, lalle wancan mas'ala ta ayi ɗiya, ai waye ko lalle sai su da ni ban ji ba an ce misali an hana arme ka arme, lalle da aka ce ayi arme, an ce ayi arme iyawa. Wannan kuma musulunci ne ma haka ya tsara, mai iya arme ya arme, wanda mai iya ɗaya ya ɗaya, wanda bai iya Allah ce bari. Wannan haka ne. Mai iya da farko Allah ce mata biyu, uku, huɗu, ya ce idan kuna tsoron adalci ku tsaya da ɗaya. Wannan Allah ne ya magana. Har ma cewa wanda ma bai iya wa kursin Qur'ani ka kame kai haƙuri har Allah wadata ka fadalaka. Kenan ba musulunci ba ne ba ya kawo kurin kai armen da ka ga dama, kurin ka sake ta, har ma ita malamin suka ce misali mutum bai da arme mace ashe abin akwai da yawa wanda ba addinin ba ne ba, amma musulmi suke yi cikin kaskanci a ɗorawa addini, amma an ci ayi arme da dama da ɗaukar masa'uliya sun safi takin arme, kai ne namiji, kai ne uban iyali, amma kai iyalai ka bar su suna bara a titi. Wannan ba musulunci ba ne ba, kuma abu ne mara kyau, kuma addini ma ya hana shi. Amma maganar iya yawa ba shi ba ne ba yawan. Ina ta wata shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Isu ya kata kawo magana, ya ce idan muka so muna iya mai biography, mana tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Isu ya shugabanci, ya taɓa kawo kalmar cewa iya kira mutane ce muna iya mai biography ta koma alkhairi gare mu. Wannan kalma ce mai kyau ga shugaba. Eh, al'umma ga ra'ayinsu ga suke ciki, amma kai mai ilimin shugabancin wannan al'umma taka, ta yaya zaka huddo wannan yawan? Kuma ana iya hanya da yawa, yawan ya amfana ya zama to alkhairi ne gare mu. Wannan shine kiran ga shugabanni, wannan yawan namu. Kuma wannan kira so da yawa kuma mu diba Turai, wannan abin daga nan ya kai wasu Turawa aihu ma su gaba ɗaya, hatta kan a Turai tsahi suka yawa suka gama Turai, saboda abin wannan ya shi kansu har zama su aqida ba sa aihuwar. An waye gari ma babu iyan, babu yara, sai tsahi. Me yasa? Wannan abin a hankali a hankali kyamar aihuwa ta kai gare su. Ke muna gudun shi ma rashin aihuwa matsala ce ba. Amma muna magana mutum in aihu tabbas addini ba dama ka riƙe ga masa rikewa ta tarbiyya islamiyya wajibi ne a kanka, ga masa karazibi. Kidan laifin ɓangaren talakawa, ɓangaren wasu musulmi, arme da ka ga dama kun ba ruwanka da matar, ba ruwanka da yara, wannan ba addini ba ne ba kawo. Wasu ne suka lalace suke haka da sunan addini, amma ba addini bai ce.